Mu da sake haɗuwa a yau. Bidiyon mu bai da tsayi, za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da ake haɗa intro video. Za mu yi amfani da intro maker wajen haɗa intro video, saboda haka ku biyo ni a ciki. Sunana Din daga Din Creatives. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa, kar ka manta ka danna mana like, kai subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo. Saboda haka mun gode.
Yanzu gashi za mu shiga cikin application ɗin Intro Maker. Idan muka shiga, wannan shine interface ɗin application ɗin. So abin da za mu yi amfani da shi, shi wannan drag and drop application ne. So kawai template ne, sai dai kai editing ɗin template ɗin. So saboda haka shi wannan bidiyon yana ƙarƙashin gaming intros ne. So sai mu scrolling, sai mu nemi game intros. Game intro. So wannan shine game intro. So sai mu danna see all. Kar ku manta, wannan application ɗin sai kana da data kafin yake amfani. So za ka kunna datan ka kafin nan zai maka amfani. So ga template ɗin da na yi amfani da shi a nan. So kamar yadda kuke gani, wannan wajen shine preview ɗin wato template ɗin. Saboda haka nan za ka iya downloading ɗinsa a 480 pixels ko kuma 1080 pixels, duk wanda kake so. So na yi downloading ɗinsa a 1080 pixels, wanda shine higher quality. So sai in danna kansa. So ga application ɗin nan, ga bidiyo ɗin ya buɗe mana. So wannan shine bidiyon. So a daidai nan waɗannan guda biyu su ne zan yi editing ɗinsu, kuma in ce za mu yi editing ɗinsu. So za mu zaɓa ɗaya bayan ɗaya sai mu yi editing ɗinsu. Wannan logo ɗin zan fara danna kansa wajen add your logo. Zai fito min da option ɗin zaɓen hoto. So kun ga waɗannan hotunan already suna cikin application ɗin, so za ka iya ɗaukan kowanne. Ga inda aka sa my ɗin nan kuma. So nan wajen da zan ɗauko nawa hotunan ne. So ga hotona na riga da na fito da shi, sai dai na yi selecting kawai, sai na danna wannan mark icon ɗin. So wannan wajen your title ɗin shi ma in na danna kansa, sai in danna kanshi kuma again, saboda in yi deleting ɗin your title ɗin, sai in rubuta abin da nake so na rubuta. Sai in rubuta Din Creatives. Sai in danna wannan mark icon ɗin. So idan rubutun bai maka ba, za mu iya adjusting ɗin rubutun idan muna so. Za kuma mu iya canja a rubutun. So bari in ɗan fara adjusting ɗin wannan. So ga rubutun a nan. In colour ɗin rubutun bai yi ba ko ma menene, za mu iya canja. So kun ga nan wajen design, kalan design ɗin rubutu. So za mu iya ɗaukan kowanne. Ga wajen layout inda za mu iya canza colour ɗin rubutun, color style na rubutun. So kun ga wannan ya fi hawa. So shikenan. Ga inda za a iya bashi animation, kalan animation ɗin da kake so za ka zaɓa. So yin danna mark icon ɗin nan idan ya yi. So bari mu play mu ga.
To wannan shine ƙarshe. Sai dai ka danna wannan kuma mark icon ɗin saboda ka yi exporting ɗin bidiyon ka, wato ka yi saving kenan. So wannan shine ƙarshen tutorial ɗinmu na yau. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku danna like, kuma ku yi mana comment. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.